One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Shugaban 'yan ta'adda Bello Turji ya sake bayyana a Sokoto, ya tilasta biyan harajin Naira miliyan 25 ga ƙauyuka. Bello Turji, fitaccen shugaba mai tada zaune tsaye a yankin arewa maso yammacin Najeriya, ya sake bayyana a jihar Sokoto, inda ya tilasta wa wasu ƙauyuka a gabashin jihar biyan haraji mai nauyi na Naira miliyan 25. Ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar mazaɓar Sabon Birnin Gobir, Aminu Boza, ya bayyana hakan a ranar Talata, yana mai kira ga hukumomin tsaro da su ɗauki mataki cikin gaggawa domin hana ci gaba da cin zarafi da musgunawa al'umma. Bello Turji na cikin yankunan Isa da Sabon Birni a Sokoto, har ma ya tilasta wa wasu ƙauyuka biyan haraji na Naira miliyan 25 kowanne, in ji Boza. Bayan watanni yana ɓoye sakamakon farmakin sojoji kan tawagarsa, sake bayyanar Turji ya jefa tsoro a zukatan mazauna yankin da suka sha fama da hare-haren 'yan bindiga. A gefe guda, babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya bayyana cewa Turji ya nuna alamun son miƙa wuya. A wata hira da aka yi da shi a tashar Channels Television cikin shirin Politics Today, Musa ya ce hare-haren da dakarun Najeriya ke kaiwa sun raunata ƙarfin Turji, har aka kashe mataimakinsa na biyu da wasu daga cikin manyan muƙarrabansa. Sakamakon wannan matsin lamba, Turji ya fara nuna cewa yana shirin miƙa wuya, in ji Musa. Sai dai Musa ya jaddada cewa miƙa wuya ba zai hana Turji fuskantar hukunci ba. Dole ne a hukunta duk wanda ya kashe mutane. Mutane irin su Turji ba za a bari su ci gaba da rayuwa cikin 'yanci ba, ya tabbatar. Turji na ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'adda da ake neman ruwa a jallo a Najeriya. Sanannen mai shirya hare-hare, garkuwa da mutane da kuma kashe-kashe a yankin arewa maso yamma. Bayyanarsa ta sake haddasa fargaba a Sokoto, inda al'umma ke cikin tsananin tashin hankali da fargabar ƙarin haraji da zalunci. Masana tsaro na kira ga hukumomi da su ɗauki matakan gaggawa don murƙushe Turji da tawagarsa, tare da kare rayuka da dukiyoyin al'umma yayin da yankin ke ci gaba da fama da matsalar 'yan bindiga. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.